Hukumar 'yan sanda da ke shelkwatar Bompai da ke Kano ta aike da ɗan majalisar tarayya kuma shugaban masu rinjaye a majalisar ƙasa, wato Honorable Alhassan Ado Doguwa, kotu, inda kuma kotun tuni ta aike da Honorable Alhassan Ado Doguwan zuwa gidan yari. Za ta ƙara sauraron shari'ar ne ranar 7 ga watan da muka shigo. Ana zargin Honorable Alhassan Ado Doguwan dai da cinnawa wasu bayan Allah ba su ji ba ba su gani ba a ofishin jam'iyya na jam'iyyar NNPP, New Nigeria Peoples Party, wuta, inda nan take suka ci garin kunan suka ƙone ƙurmus. Baya da haka, ana zargin Honorable Alhassan Ado Doguwan da harbin wasu mutum uku, inda su ma nan take suka mutu har lahira, da kuma wasu wanda suka jikkata. A jiya ne dai 28 ga watan Fabrairu da muka yi bankwana da shi, hukumar DSS ta kama Honorable Alhassan Ado Doguwan a filin sauka da tashi na jirage na Malam Aminu Kano da ke birnin Kano, inda nan take hukumar DSS ɗin ta yanke shawarar a maimakon ta tafi birnin tarayya da shi, birnin tarayya Abuja da shi, inda babbar headquarter ta take, wanda ta danƙa shi a hannun 'yan sandan jihar Kano domin gudanar da bincike. Bayan gudanar da binciken, hukumar 'yan sandan jihar Kano ta aike da Honorable Alhassan Ado Doguwan kotun Noma Salan da ke birnin Kano, inda kotun ta saurari ƙararraki da ƙorafe-ƙorafen da suke kan Honorable Alhassan Ado Doguwan, inda nan take kotu ta tura Honorable Alhassan Ado Doguwan zuwa gidan yari domin ci gaba da sauraron shari'ar. Ta tsaida ranar 7 ga wata domin a dawo a ci gaba da sauraron shari'ar. Al'ummar jihar Kano da ma Tudun Wada da Doguwa sun nuna farin cikin su da kuma jajircewar da hukumar tsaro ta yi wajen tabbatar da an kama Honorable Alhassan Ado Doguwan, inda al'ummar ƙaramar hukumar Tudun Wada da Doguwa dama suna da ƙorafe-ƙorafe akan Honorable Alhassan Ado Doguwan, inda sau tari da dama yakan zazzage su ko kuma ya zo dinga zagin iyayensu ko kuma ya haddasa musu wata fitina ta ta'addanci ta siyasa. Inda a kwanakin baya dai kuka ji Honorable Alhassan Ado Doguwan sun dinga samun matsala da abokan hamayyarsa da kuma 'yan cikin gida, wato 'yan jam'iyyarsa ta APC. A yanzu haka dai labari ya karaɗe gari da gidajen jaridu da kuma kafafen sada zumunta akan abin da Honorable Alhassan Ado Doguwan ya yi, inda al'umma da dama suka nuna rashin jin daɗin su akan abin da ya aikata. Wasu ma suke ta tofa albarkacin bakin su, suna ganin cewa lallai mutum mai cikakken hankali da natsuwa ba zai aikata abin da Honorable Alhassan Ado Doguwan ya aikata ba, domin kuwa wannan tsantsar rashin imani ne. Matuƙar in dai Alhassan Ado Doguwan shi ya aikata, to lallai a binciki imaninsa. Don yanzu haka dai hukumar 'yan sandan ta ɗauki Honorable Alhassan Ado Doguwan ta kai shi kotu, ita kuma kotu ta riga da ta aike da Honorable Alhassan Ado Doguwan zuwa gidan yari, inda kotun da kuma magatakardar kotun da kuma alƙali suka tsaida ranar 7 ga watan da muka shigo na Maris a matsayin ranar da za a ci gaba da sauraron shari'ar da al'ummar ƙaramar hukumar Tudun Wada da Doguwa suka shigar na Honorable Alhassan Ado Doguwan. Rikicin siyasar ya afku ne a zaɓen da ya gabata na shekarar 2023 da aka gabatar ranar 25 ga watan Fabrairun shekara ta 2023, inda aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na sanatoci da na 'yan majalisu, inda a can Honorable Alhassan Ado Doguwan yake wakiltar Tudun Wada da Doguwa a majalisar tarayya. Hakan ya biyo bayan inda 'yan ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa suka nuna buƙatarsu na canja Honorable Alhassan Ado Doguwan, inda Honorable Alhassan Ado Doguwan ya nuna cewa lallai fa lokaci bai yi ba da zai haƙura da wannan kujera. Don haka bayan gizon ƙuri'a da Honorable Alhassan Ado Doguwan ya yi da kuma yadda al'ummar Tudun Wada da Doguwa suka tsaya tsayin daka domin canja shi, al'ummar ƙaramar hukumar Tudun Wada da Doguwa sun zaɓi tsohon soja a matsayin wanda zai maye gurbin Honorable Alhassan Ado Doguwan a majalisar ƙasa, inda suka ce a wakilcin da Honorable Alhassan Ado Doguwan yake musu tsawon shekaru, kwalliya fa bata biya kuɗin sabulu ba. Don haka a yanzu haka suna wata gaba da ya kamata a ce Honorable Alhassan Ado Doguwan ya haƙura ya bar wa wani shi ma ya ɗana domin a ga kamun ludayinsa. Inda a nan take Honorable Alhassan Ado Doguwan ya nuna rashin jin daɗinsa, inda ya dinga zage-zage da kuma wasu abubuwa na cin mutuncin al'umma.
Manema labarai sun zanta da ɗaya daga cikin mutanen da Honorable Alhassan Ado Doguwan ya harba, inda ya tabbatar musu da cewa lallai Honorable Alhassan Ado Doguwa da kanshi ya yi wannan harbi. Don haka ya harbe shi a ƙafa kuma yana cikin tafiya ba tare kuma da yana jagaliyar siyasa ba. Inda kuma bayan wannan Honorable Alhassan Ado Doguwan, kamar yadda kuka ji kuma ya gabata cewa ya harbi mutum uku kuma ya ƙona wasu, inda ba a gano gawarsu ba sai washe gari ranar 26. Ranar 26 ita ce ranar da aka gano gawarwakin mutum tara a wani ofishi da Honorable Alhassan Ado Doguwan ake zargin cewa shi yasa 'yan baranda suka kulle ofis ɗin. Sun kulle ofis ɗin ne kuma suka gudanar da abin da jagoran nasu ya sa su, inda suka banka ofishin jam'iyyar ta NNPP wuta. Washe gari aka samo mutum tara sun ƙone ƙurmus kuma babu mai rai a cikinsu. Inda nan take al'ummar ƙaramar hukumar Tudun Wada da Doguwan suka nuna rashin jin daɗin su. Sai dai hukumar tsaro ta raba wa al'ummar da ke ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwar rashin ƙin ɗaukar doka a hannu, inda suka sanar da hukuma kuma hukuma ta aikinta a hukumance. Yanzu haka dai al'ummar ƙaramar Tudun Wada da Doguwa, ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa sun nuna farin cikin su bisa yanda al'umma da kuma jami'an tsaro suka nuna goyon bayan su akan lallai sai an hukunta wanda yake da laifi. Kotu ta riga da ta aiki Honorable Alhassan Ado Doguwan da kuma wasu daga cikin mutanen da ta kama, mutanen da 'yan sanda suka kama, zuwa gidan gyaran hali da ke nan birnin Kano. Don haka a yanzu haka al'umma sun ɗauka kuma sun ji daɗi da kuma nuna farin ciki, inda suka nuna cewa lallai idan har doka ba za ta dinga aiki akan manyan mutane ba, ba za a rage yawan yawaitar ɓata gari ba. Ya kamata a ce a duk lokacin da doka za ta yi aiki akan ɗan talaka ko kuma talaka ko kuma wani wanda bai kai ba, wajibi ne dokar ta yi aiki akan shugabanni ma, tunda babu wanda ya fi ƙarfin doka. Al'umma ne suke ci gaba da tofa albarkacin bakin su akan lamarin. Yanzu dai haka kotu ta ingiza ƙeyar Honorable Alhassan Ado Doguwan zuwa gidan gyaran hali. Muna addu'ar Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya ba wa kotu ikon yanke hukuncin da ya kamata akan wanda suka aikata laifi. Waɗanda suka rasa rayukansu kuma muna fata Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya ji kansu da rahama, ya kyautata makwancinsu, ya kuma ba wa 'yan uwansu da kuma al'umma haƙurin rashin su. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku labarai masu inganci.